Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manya-manyan malamai domin amsa tambayoyinku da suka shafi addininku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin ma tare da babban malamin Sheikh Murtala Nasir daga Kaduna, Najeriya. Sheikh, muna maka maraba cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi. Malam, ya hanya?
Alhamdulillah.
To Allah ya huta gajiya. Barakallahu fikum. Malam, mun saba a farkon shirin mukan dan bada dama domin a yi nasiha, amma ga shi yau mun fara shirin ba akan lokaci ba. So haka zamu je kai tsaye daga tambayoyin da masu kallo suka aiko mana. Masu kallo, ko kuma ta shirya zuwa muku kai tsaye ne, kuma layin abu da ke za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Sheikh, wannan ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina malam fatan alkhairi. Dan Allah malam, tambaya ta ita ce, kamar mace bazawara, wani yana neman ta da aure, to malam har ya biya sadaki, kafin a ɗaura aure sai ya sadu da ita. Shi nake tambaya malam, shin suna da aure ko kuma zaman zina suke? Yanzu kusan shekara 4 kenan da yin auren. Mun gode.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan tambaya tana ɗaya daga cikin wato masa'ib da suke yawan aukuwa kuma ake fama da su a cikin wannan lokaci. Kafin na amsa fatawan, zan ɗan yi nasiha ce guda ɗaya a taƙaice, cewa iyaye su yi ƙoƙari wurin hana keɓancewa a yayin neman aure, saboda yana da wuya a iya kiyayewa, domin dole shaidan zai shigo ciki kuma komai yana iya faruwa. To a yayin da mai tambaya take tambaya akan cewa manemin aurenta ya biya sadaki, bayan ya biya sadaki ba a riga an yi siga an ɗaura musu aure ba, kuma sai ya sadu da ita, sannan aka ɗaura aure, sannan kuma daga baya suka ci gaba da rayuwa. Wannan mushkila ce mai girma. Wato akwai abubuwan da malaman fiƙihu sukan duba. Fatawa takan iya canzawa kafin aukuwan abu da kuma bayan aukuwan abu. Idan da a ce wannan fatawan ita mai tambayan ta yi tambayan kafin a ɗaura aure, za a ce to a dakatar da ɗaura auren sai ta yi istibra'i tukunna, ta yi jini, sannan sai a zo a ɗaura auren. Amma wannan tana magana ne akan bayan shekara 4. Na ji ma wacce abin ya auku da ita an yi shekara 10 ko zuwa 10 sun samu 'ya'ya 4 ko sama da haka. To a nan wurin in muka tsaya akan mazhabar Malikiya wacce tafi shahara a yammacin Afirka da arewacin Afirka, za a samu mushkila babba, domin zai zama na gabaki ɗaya auren babu zaman zina suke da sauran tawabi' na haka wanda yakan auko da masa'ib da dama. Amma idan aka ɗauki fahimta ta al'imamu Shafi'i a mazhabar Shafi'iyya cewa wannan akadin yayi, wannan laifi da suka yi kuma yana nan a matsayin shi na laifi, amma akadin yayi.
Saboda haka
na'am, a mazhabar Shafi'iyya. Shi yasa nake faɗan cewa wani lokaci da akwai fatawan da zaka bada kafin abu ya auku, inda ba a ɗaura auren ba za mu ce kar a saki a ɗaura sai ta istibra'i. Amma bayan an riga an ɗaura, la'alla ma an samu natija na 'ya'ya, to a nan wurin ana iya aran wata mazhaba domin a yi amfani da ita wurin samun mafita akan irin wannan musiba da aka shiga, sai kuma iyaye su kiyaye.
Na'am, to Allah saka da alkhairi. Wannan ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah saka da alkhairi. Dan Allah malam, mijina ne duk abin da ya siyo sai su cinye shi da 'ya'yansa, ina kallo. Idan ne magana sai ya ce dan su ya siyo. Malam, shi ina da haƙƙi a kansa? Saboda hakan yana mun ciwo sosai.
Na'am, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wata ƙa'ida. Wannan ƙa'ida ta haɗa komai a kyautata zamantakewa na auratayya. Domin wani zai iya cewa ai idan ya ciyar da ita abin da yake ciyarwa na wajibi, To wannan abu na kwalama na kwaɗayi da yake siyo wa 'ya'yan shi suna ci tare, ai shi ba wajibi ba ne.
Na'am.
To amma akwai ƙa'ida da Allah ya bayar a Ƙur'ani. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Al-mu'ashara bil ma'ruf, kai mu'amala da matanka da abun da yake sananne a shari'a na jin daɗi a shari'a.
Na'am.
Aisha radiyallahu anha take cewa wa kuntu atanawalu al-araq da fatahar ra'un, ta ce nakan ci ƙashi mai nama, fa'unawiluhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fayada'u fahu fawqa mawdi'a fiyya.
Na'am. Na'am. Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Sallallahu
Ta ce nakan ci ƙashi mai tsoka a jiki, sai na ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ƙashin da na yaga, shi ma sai ya ɗora bakin shi a inda na ɗora bakina.
alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka idan mutum yana so ya amfani da ayar nan da Allah ta ce, da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai kaga ashe annabi in ya samo tsire to zai ci, matar za ta ci, don gashi tana cin kashin ta bashi shi ma ya ci.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Don haka mutane su fahimci cewa ba wai wannan ciyarwa na wajibi ya samu tuwo da miya kawai ya bata shi kenan ba, ya samu riga guda biyu ya bata duk shekara shi kenan, takalmi ɗaya silifas ya ce ya sauke wajibi.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
A'a, aya tana nan, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da mata da abu na sanayya.
Na'am.
Sakamakon da zai samu na ya daɗaɗa mata sun ci tare da 'ya'yan shi ɗin, wannan sakamako yana nan. Wannan magana tawa kenan tafi ƙarfi ne zuwa ga su maza da suke sauraron mu.
Na'am.
Amma ke mace mai tambaya, abin da zan miki ko zan faɗakar da ke shine ki yi haƙuri, ki yi haƙuri idan shi bai fahimta ya yi haka ba, ba za ki taɓa taɓewa ba insha Allah.
Na'am. Allahu akbar, masha Allah. Wannan ce salamu alaikum warahmatullah, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, karatun Qur'ani dole ne sai mutum ya kiyaye dukkan hukunce-hukuncen tajwidi?
Na'am, wannan kai tsaye sai ya tuna min da maganan da mai jazariya yake cewa.
Na'am.
Mai jazariya ke cewa wal akhdh bil qur'an bit tajwidi hatmun lazimun man lam yujawwid al qur'ana asimun.
Hatmun lazim. Na'am. Athimu. Na'am.
Wannan shine maganan da malaman tajwidi suka yi ittifaki a kai.
Na'am.
Wal akhdh bit tajwidi, ruko da ka'idoji na tajwidi, hatumun lazimun, wajibi ne, lazimi ne ga mai dukkan karatu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace man lam yujawwidil qur'an, duk wanda yake karanta qur'ani ba tajwidi, babu sifatul huruf, ba makharijul huruf, babu ahkamun nun sakina wa tanwin, babu gunna, babu sauransu, ya ce asimun, ya zama mai zunubi.
Na'am. Na'am.
Dalili ko shine alƙur'anin nan maganan Allah ne. A yayin da kake karanta ƙur'ani kana cewa haka Allah ya ce, alhali kuma ba haka Allah ya ce ba.
La ilaha La ilaha illallah.
Don haka jama'a su yi ƙoƙari su kiyaye ilimin tajwidi, da neman ilimin tajwidi wajibi ne, don karatun alƙur'ani wajibi ne. Don haka wajibi ne mutum ya karanta ƙur'ani da tajwidi, babu rangwame akan wannan.
Malam, ba a cikin mutane ba wanda aka dan sassauta musu misali saboda shekaru, tsufa da sauransu?
Da akwai waɗanda za a sassauta saboda dalilai. Dalilan ko shine na irin nauyin harshe da irin halitta.
Na'am.
Akwai lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu, sai ainihin Ummu Aiman.
Na'am. Na'am.
Ummu Aiman wanda kowa ya san cewa ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga baya annabi ya haɗa ta da Zaidu bin Haritha.
Na'am.
To Ummu Aiman bahabashiya ce. To 'yar Afirka ce asalinta.
Na'am.
So haruffanta na bakinta akwai haruffan da ba sa fita daidai.
Na'am.
Sai da aka karaya wurin yaƙin Uhudu, musulmai suka fashe, sai ta zo tana yi wa annabi addu'a. Maimakon ta ce sabbataka Allahu ya Rasulallah da sa'un, ita ba ta da sa'un. Sai take cewa sabbataka Allahu ya Rasulallah.
Subhanallah.
Sai annabi ya ce uskuti ya Umma Aiman.
Asir.
Ya ce ke Ummu Aiman, ki wa mutane shiru, wannan addu'an naki na sabbataka Allahu sabbata na halaka ne.
Allah musta'an.
Allah ya halaka ka kuma a'a, sabbataka Allahu, Allah ya baka sabati.
Subhanallah. Ya tabbatar da na'am.
Don haka wanda yake da nauyin harshe, wannan nauyin harshen zai iya kasancewa sakamakon ƙarancin shekaru, zai iya kasancewa sakamakon yawancin shekaru, zai iya kasancewa sakamakon A ƙabilar su ba sa iya faɗan wannan harafin, kuma ya yi ƙoƙarin ya koya.
Yawan shekaru. Na'am.
Zai iya kasancewa sakamakon yanzu yake koya, bai riga ya iya ba. Yana iya kasancewa sakamakon rashin lafiya, ba yaro ba ne, ba tsoho ba ne, matashi ne, amma Allah ya jarabe shi da wani ciwo wanda haruffan ba za su fita ba. Waɗannan dukkan su ma'azurai ne. Amma mutumin da lafiyan shi tangaram zai yi ƙoƙari ya koyi turancin Amerika ya dinga slangs, amma ba zai yi ƙoƙari ya koyi larabci ba, wannan bai da uzuri.
Kwatan shirya. Subhanallah, subhanallah.
Na'am.
Na'am. Ya ce tambaya ta ta biyu ita ce, yaya zan koya ma kaina kyauta da sadaka?
Na'am. Allahu akbar. Wato wannan ya tuna min da hadisin Ashajju Abdul Qais wanda Muslim ya rawaita da sauran malaman hadisi, hamma da Bukhari cikin sahihin shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Ashajju Abdul Qais, inna fika khaslatani yuhibbuhum Allahu azza wa jalla, alhilm wal ana.
Na'am. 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 Yuhibbu Allah. Na'am. Na'am.
Yake cewa ya Rasulallah, ahuma khaslatani iktasabtuhuma aw jabalani Allahu alaihima?
Na'am.
Yace ya Rasulullah, wa'annan ɗabi'un wai koya na yi ko haka Allah ya yi ni? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal jabalaka Allahu alaihima, Allah ne ya yi ka kai mutum ne mai natsuwa, mai haƙuri, mai bi sannu sannu.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan tambaya da mai tambayan yake yi na cewa yaya za a iya koya wa kanshi wannan ɗabi'a na kyauta da karamci, ya sani cewa ya dinga kula da cewa asali duk abin da ka bayar Allah subhanahu wa ta'ala yana ninka maka ne, baka yi asara ba. Ya sanya wannan aƙida a zuciyar shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yaumin illa wa malakani yanzilani yaqulani Allah yaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan.
Na'am. Sallallahu. Talafa. Na'am.
Annabi ya ce kullun garin Allah ya waye sai mala'iku biyu sun sauko. Mala'ikun nan guda biyu, ɗaya zai ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda ya bayar Allah ka maye mai. Ɗayan kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah duk wanda ya hana Allah ka ɓata dukiyar shi. Sai ka ga ta yi wani ya ce shi baya bayarwa, amma kuma gashi kasuwancin shi na ta karuwa, bai sani ba sai ya ga Allah ya jarabe shi da wani rashin lafiya, Allah ya kawo mai tashin hankali cikin 'ya'ya da matan shi, dukiyar da ya tara don ya ji daɗi ta tsiyaye, a kasa jin daɗin dukiyan, ta zama talaf, ga ta a ido tana da yawa amma babu daɗi.
Ta tsiyaye wata. Na'am. Subhanallah. La ilaha ya Allah, ya Allah.
Don haka duk wanda yake so ya koyi wannan ɗabi'a ta kyauta, ya san cewa wannan ɗabi'a ta kyauta ɗabi'a ce wacce Allah ke saukarwa da mala'ika a kullum ranar duniya, domin in kai kyauta Allah ya sanya wannan mala'ika ya maka addu'a. Kuma ka san cewa duk kyautan da ka yi ninkin ba ninki ne Allah zai maka.
Na'am.
Kuma ka san cewa ba ma kyauta ba, kai ko bashi ka bayar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi wanda yake da ingantaccen isnadi, kamar yadda Sheikh Albani ya kawo cikin Sahihul Jami', cewa duk mutumin da ya yi sadaka Allah zai bashi, duk mutumin da ya ba da bashi Allah zai bashi ladan wannan bashi da ya bayar, za a bashi ladan ya sadaka da kuɗin, kuma kuɗin su dawo a biya shi.
Na'am.
To da akwai nassoshi da dama na shari'a wanda suke nuna mana cewa duniyan nan kar mu yadda ta samu gindin zama a zuciyarmu, mu batta ne a hannunmu, kar mu kai ta cikin zuciyarmu.
Na'am.
Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin. Allah saka da alkhairi. Kana ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Allah saka da alkhairi. Dan Allah tambaya ta akan zakka ne. Ina bin mutane da yawa bashi, gashi lokacin fitar da zakka ta yi ko lokacin fitar da zakka ya yi, shin zan tsaya ne sai an biya ni bashi sannan zan fitar da zakkan, ko kuma zan biya da abin da ke hannuna ne?
Na'am. Na'am. Ga wanda ake bi bashi game da zakka, idan ya tashi zai fitar da zakka, abin da yake hannun mutane na bashi, mu a mazhabar Malikiya wacce tafi shahara a wannan wuri namu, abubuwan da suke hannun mutane na bashi ba a fitar da zakkan shi har sai sanda aka karɓa.
Na'am.
Dan za ka yi mamaki, kamar mazhabar Shafi'iyya, su a wurinsu ko kuɗinka na can wurin bashi sai kai mai zakka.
Na'am.
In wata shekaran ta zo ka ƙara mai zakka, ka dinga mai zakka kenan don kuɗinka ne, wai kaman ajiya ne.
Na'am. Na'am.
A'a, mu a Malikiya muke cewa ba haka ba ne.
Na'am.
Idan mutum yana da kuɗi na bashi a hannun mutane, to kuɗin da yake da su tsaba, in dai ya haɗa da kuɗin da ke hannun shi da na account da kuɗin da ke hannun mutane sun kai nisabi, to sai ya fitar da zakkan ainihin kuɗin da ke hannun shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuɗin da ke hannun mutane sai ya bari duk sanda aka biya shi bashi sai ya ba da 1/40 na abin da aka biya shi.
Na'am.
Ana nan sai aka biya shi bashin 40,000, sai ya ware 1,000 ya bayar ya ce wannan Ne.
Na'am.
Ana nan bayan shekara ɗaya sai wani ya zo ya ce shekara 2 da suka wuce kana bi na 100,000, ga 100,000, sai ya ware 2,500 zakkan wannan 100,000 ɗin.
Na'am. Na'am.
Ana nan sai wani ya zo ya ce shekara 3 da suka wuce dama kana bi na miliyan 1, ga miliyan 1 ɗinka, sai ya ware 25,000 zakkanta.
Na'am.
Amma duk shekara zai yi zakka, basussukan shi ya bari sanda aka biya ya dinga fitar musu da zakka a take.
Na'am, na'am. To malam, za a ƙirga shekarun da suka yi ne a ƙirga musu zakkan, ko kuma a'a, idan suka zo shi na shekara ɗaya kawai za a biya musu?
Wallahu a'lam. Na. Wato inda a ce za a ƙirga shekaru, to wani zai iya riƙe maka kuɗin da in an ƙirga shekarun sai dai ka ba da kuɗin gaba ɗaya zakka. Kaga ba magana kenan. Don haka lokacin da malamanmu suka ce lokacin da aka dawo maka da biyan bashi, to zakkan shekara ɗaya za ka fitar.
Eh. Ya salam.
Wanda shi yasa a mazhabar Shafi'iyya za ka iya ba da bashi gaba ɗaya zakka ta cinye bashin, kai baka mori da komai ba.
Allah ustaz.
Na'am.
Wannan ta ce malam, assalamu alaikum warahmatullahi, ana malam sanda zuwa. Tambaya ta ita ce, mace ce mijinta ya rasu tana ta kaba, za ta iya, to idanuwanta suna ciwo, za ta iya sa kwallin magani a idonta?
Na'am, wannan babu laifi. A kwalli na magani ba laifi ba ne ga mata idan suna ta kaba.
Na'am.
Amma abin da ya kamata mata su sani, duk wani abin da yake na kwalliya haramun ne ga mace idan mijinta ya rasu sai ta daina kwalliya na tsawon wata 4 da kwana 10.
Na'am. Na'am.
Wannan kwalliya ya shafi abin da ya shafi turare, abin da ya shafi mai mai kamshi, abin da ya shafi sabulu mai kamshi.
Na'am.
Sai ta dinga yin wanka da sabulun mara kamshi, amma ba irin sabulan nan masu kanshi na zamani ba.
Na'am.
Mai ma sai ta dinga shafa irin petroleum jelly ko vaseline wanda bai da kamshi, amma ba za ta shafa mai mai kamshi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kayanta ba ta dinga sanya kaya masu duwatsu masu kyale-kyale, hijabi mai dutse, gyale mai duwatsu mai kyale-kyale, warwaro, zobe, munduwa, ɗan kunne, abun wuya, duk waɗannan abubuwa za ta daina sa su har sai ta gama takaba.
Na'am.
Da akwai takarda da na rubuta musamman hukunce-hukuncen takaba a musulunci, a ne bayani kan waɗannan abubuwa gaba ɗaya.
Na'am.
Amma a taƙaice dai ita wacce take takaba idan ciwon ido ya kama ta, babu laifi ta sanya ainihin kwalli don maganin ciwon ido.
Assalam.
Wannan ya zo a hadisi kuma ya tabbata.
Mumtaz. Jakiyo da saka alkhairi. Shi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ina tambaya ne akan yani ake qabli da ba'adi. Allah mai da malam lafiya.
Na'am. Al'imamun Nawawi, Allah ya ji kanshi ya gafarta me, ya yi rayuwa a ƙarni na 7 bayan hijira, ya rasu a shekara ta 661 bayan hijira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Al'imamun Nawawi cikin littafin Sahihul Imami Muslim, a ɓangaren da aka yi magana kan kitabun Fisahawi, ya yi magana akan mazhabobin malamai ainihin akan rafkannuwa a cikin sallah.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma a ƙarshe al'imamun Nawawi ya ce wato mazhabar Malikiya ta fi kowace mazhaba inganci akan mas'alan ahkamus sahawi ko hukunce-hukuncen sujudu sahawi.
Na'am. Na'am.
Domin idan zan baka misali a ainihin mazhabar Shafi'iyya, a wurin al'imamu Shafi'i duk kuskuren da mutum ya yi a cikin sallah, duk kuskuren da ya yi, ƙabaliya ake yi kawai a Shafi'iyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da ragi da ƙari a mazhabar Shafi'iyya duk ƙabaliya ce.
Na'am.
Don haka malam, duk da ka tsinci kanka a ƙasar Siriya ko a ƙasar Misira, in suka sa kalimanci, in kai sahau kai musu ƙabaliya kawai, don in kai musu ba'adiya ranar akwai rigima a masallacin.
Eh. Na'am. Na'am. Shi kenan.
Don wani ya taɓa aukuwa da mu lokacin muna karatu, cikin abokananmu da ake sawa limanci wani ya kuskure ya ba'adiya, abin ya zama rikici.
Subhanallah. Na'am. Subhanallah.
To a mazhabar Hambaliya kuma, su kuma mazhabar Hambaliya su a wurinsu ba'adiya kawai ake yi.
Na'am.
Duk kuskuren da kai a cikin sallah ba'adiyya ne. In ka tsinci kanka cikin Hanabila ka je kai musu kabaliya, nan kuma za ku ɗebo ta kuma da su.
Na'am.
To a wurin mazhabar Zahiriya, su kuma Zahiriya suke gani hadisan nan guda biyar waɗanda aka ruwaito na sahawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to su kaɗai ne hadisan sahawu kuma su kaɗai ne hukunce-hukuncen sahawu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da haka in kai irin wannan kuskuren ko mantuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi domin ya sunnanta, to sai ka yi sahawun yadda annabi ya yi. Amma duk sahawun da ya wuce waɗannan hadisai guda biyar, idan kai sai ka ce astaghfirullah, shi kenan, ba ƙabli ba ba'adi.
Na'am. Shi kenan.
To wannan shimfiɗa ce akan yadda abin yake.
Na'am.
Amma a mashabar Malikiya sai suka yi nazarin hadisan gabaki ɗaya, sai suke cewa idan mutum ya rage a cikin sallah To zai yi ƙabaliya.
Kyau. Na'am.
Idan mutum ya yi ƙari a cikin sallah, zai yi ba'adiyya.
Sai ba'adi. Na'am.
Kuma shi ragi ɗin ba kowane ragi ne ake yi wa ƙabaliya ba. Sunnonin sallah guda 14 ne.
Na'am.
Cikin guda 14 nan da akwai sunnoni masu ƙarfi waɗanda ake cewa as-sunan al-mu'akkada.
Na'am.
Ina maimaita wannan, ina fata masu kallon mu da sauraron mu, in so samu ne inda biro da takarda mutum ya rubuta yanzu.
Ƙwarai da gaske.
Sunnonin sallah guda 14 ne.
Na'am.
Cikin 14 sunan mu'akkada ɗin su ne waɗannan guda huɗu. Na farko, duk wata kabbara banda kabbaran harama.
Na'am.
Na biyu, karatun sura. Na uku, tsayuwa domin karatun sura.
Na'am.
Na huɗu, asirtawa inda ake asirtawa. Na biyar, bayyanawa inda ake bayyanawa.
Inda ake bayyana. Na'am.
Na shida, faɗan sami Allahu liman hamidahu. Na bakwai, karatun tahiya. Na takwas, zama domin karatun tahiya. To wa'annan abubuwa guda takwas su ne sunnoni mu'akkadai. A cikin takwas ɗin nan guda bakwai kaɗai ake wa ƙabaliya. Don haka abu na farko, kasancewa sunnonin sallah guda 14 ne. Kasancewa cikin 14n nan guda takwas su ne sunan mu'akkada, saura shida ɗin ba sunan mu'akkada ba ne.
Na'am. Na'am.
A cikin takwas ɗin da suka rage maka kuma ka cire ɗaya, saura guda bakwai su ake wa ƙabaliya.
Na'am.
Inda a ce ana amsa a ba da, da na sa kacici kacici, na sa kyauta, wanda ya cire min ɗaya cikin takwas ɗin nan sai ne mai kyauta.
Gaskiya. Ya ba shi kyauta. Na'am.
Amma ala ayi hal ni barin cire da kaina.
Na'am.
Cikin guda takwas ɗin nan, a guda ɗaya da aka cire shine asirtawa.
Na'am.
Domin ita asirtawa, idan mutum ya bayyana inda ake asirtawa kamar azahar, ainihin ba'adiyya zai yi ba ƙabaliya ba.
Na'am. Na'am.
Don haka yanzu abinda mutane za su sani shine sunnonin da ake yi wa ƙabaliya su ne sunnoni guda bakwai.
Na'am.
Kabarbari banda kabbaran harama, karatun sura, tsayuwa domin karatun sura, bayyanawa inda ake bayyanawa banda asirtawa, faɗan sami Allahu liman hamidahu, karatun tahiya, zama domin karatun tahiya.
Ke bayyana. Na'am. Na'am. Na'am.
To wa'annan sunnoni guda bakwai su ne sunnonin da idan ka bar guda biyu a cikin bakwai ɗin nan, ƙabaliya ta kama ka.
Na'am.
Wannan kenan game da ƙabaliya, sai a riƙe da kyau 'yan uwa.
Na'am.
Duk wanda ya bar sunna biyu a cikin sunnonin nan guda bakwai, ya ku 'yan uwa, ƙabaliya ta kama shi.
Na'am.
Kai min afuwa na maimaita bakwai ɗin nan sau ɗaya.
Ba komai malam.
Duk wata kabbara banda kabbaran harama, ina fata suna rubutawa, karatun sura, tsayuwa domin karatun sura, bayyanawa inda ake bayyanawa, faɗan sami Allahu liman hamidahu, karatun tahiya, zama domin karatun tahiya.
Na'am. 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 Na'am.
Wa'annan guda bakwai ɗin, cikin bakwai ɗin idan ka bar guda biyu, to za a ce ƙabaliya ta kama ka. Ma'ana in ka gama tahiya kafin kai sallama sai kai sujada guda biyu, ka yi ƙabaliya kenan, saboda ka rage sunnoni guda biyu.
Na'am. Na'am.
Shi to duk abin da ba wannan ba, idan sauran sunnonin guda shida wanda ba masu ƙarfi ba ka bari, in duka shidan ka bari gaba, kamar sutura gaban sallah sunna ce, don kayi babu sutura babu ƙabaliya kanka.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar iƙama sunna ce, kai sallah babu iƙama babu ƙabaliya a kanka, da dai sauran guda shida ɗin.
Na'am. Na'am.
To yan uwa sai a riƙe, in mutum ya bar sunnonin da ba mu'akkadai ba, bai da ƙabaliya, sallar shi ta yi.
Na'am.
In ma yi ƙabaliyan sallar shi ta ɓaci.
Na'am.
Idan mutum ya bar mustahabbai bai da ƙabaliya, sallar shi ta yi.
Na'am.
In ma yi ƙabaliyan sallar shi ta ɓaci. Idan kuma mutum ya bar farilla, to in ya shekara yana ƙabaliya ba ta gyara mai sallah, dole sai ya yi wannan farilla.
Ya samu sallah. Na'am.
Abin da ya rage shine ba'adiyya. Ba'adiyya kuma shine mutum ya ƙara wani aiki daga cikin jinsin sallah.
Na'am.
Ya ƙara wani aiki daga cikin jinsin sallah.
Na'am.
Ka san malaman fiƙihu idan suka yi magana, duk kalmar da suka faɗa tana da matsayi a shari'a.
Da ma'ana. Na'am. Na'am.
Kalman ya ƙara, an samu ƙari. Kalman wani aiki, an samu aiki. Kenan a amal, kenan banda aqwal.
Na'am. Na'am.
Kalman jinsin sallah kenan banda abin da ba jinsin sallah ba.
Jinsin sallah. Na'am. Na'am.
Kenan nan wurin mutum sai ya ƙara ainihin ruku'u. Ruku'u aiki ne, zai yi so ɗaya sai ya yi so biyu, to ya ƙara wani aiki.
Na'am. Na'am.
Daga cikin jinsin sallah, to ba'adi ta kama shi. A'a, zai yi sujada, sai yi sujada uku, ya ƙara wani aiki daga cikin jinsin sallah, ba'adi ta kama shi.
Aiki jinsin sallah. Na'am. Na'am.
Ma'ana in yi sallama zai yi sujada guda biyu, ba'adiyya kenan.
Na'am.
Amma misali sai ya ƙara wani zance daga cikin jinsin sallah, ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ƙara sami Allahu liman hamida, bai da ba'adiyya. Maganan karatun Fatiha akwai saɓani a kai, amma magana mafi inganci in ya manta ko in ya manta ya Fatiha sau biyu ma bai da ba'adiyya shi ma, dan zance ne ba aiki ba ne.
So na'am. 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 Ba aiki ba. Na'am.
To da fatan dai wannan bayani a taƙaice an fahimce, saura kuma a koma ga malamai masu ba da karatu yau da gobe.
Na mala, a ƙabliya ka yi magana akan cewa idan mutum ya bar sunnoni guda biyu, wani ke ta'aliki a nan cewa idan mutum ya bar ɗaya fa?
Na'am. Na'am. Na'am, idan mutum ya bar sunna guda ɗaya bai da ƙabali bai da ba'adi, amma da akwai sunnar da ba zai yiwu ka bar guda ɗaya ba.
Na'am. Na'am.
Yanzu kaman karatun tahiya, in mutum bai karatun tahiya ba dole ya bar sunna biyu,
Salamu alaikum.
Na'am.
karatun da zaman.
Sahih.
Kaman karatun sura, in mutum bai batta ba dole ya bar biyu, tsayuwa ya ma bar uku, tsayuwan da karatun da kuma asartawa ko bayyanawa.
Na'am. To mala ya zauna zai tahiya sai karanta Fatiha maimakon tahiya.
Alaikum salam.
Na'am, ya zauna zai tahiya sai ya karanta Fatiha maimakon tahiya kenan, ana bin shi, ana nan ana bin shi tahiya,
Hello, salamu alaikum.
Na'am.
don wannan Fatiha ba mahallinta ba ne.
Na'am.
Kenan nan wurin yayi abu biyu, yayi ragi kuma yayi ƙari.
Na'am.
Ya karanta Fatiha inda ba mahallinta ba, ziyada ne.
Na'am.
Ya kuma cire tahiya, wannan nukusani ne, kenan ƙabaliya zai yi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. To malami bayani akan cewa wanda yayi ka yi bayanin qabliya da ba'di.
Salamu alaikum.
Na'am.
To wanda ya ƙara kuma ya rage shi kuma me zai yi?
Na'am, wanda ya ƙara ya rage, misali mutum ya zo raka'a ta biyu, maimakon ya zauna ya tahiya sai bai zauna ba ya miƙe. Yanzu ya rage sunnoni guda uku aƙalla.
Na'am.
Tahiyan, zama domin tahiya da kabbaran miƙewa, ya bar sunnoni uku.
Da zama domin ta. Na'am. Na'am.
Dama mun ce daga biyu ne zai yi ƙabaliya, to nan ya bar uku.
Na'am.
Shikenan ya tafi ana bin shi bashin tahiyan da bai ba zai mata ƙabaliya, ikon Allah a raka'an ƙarshe kuma sai ya sujada uku. A can ya rage tahiya, nan kuma ya ƙara sujada, ga ragi ga ƙari, to sai ya ƙabaliya ta ɗauke mai duka.
Ya ƙara. Na'am. Ga ƙari. Na'am. Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Akwai to wani abu guda, wannan min babu uslubil Hakim, shine mutum ne ƙabaliya ta kama shi, maimakon ya yi kafin sallama sai ya manta ya sallame, to sai ya yi ta a ba'adiyya ta yi.
Na'am. Ya salam.
Mutum ne ba'adiyya ta kama shi, maimakon ya bari sai ya sallame zai yi, sai ya manta ya yi ta a ƙabaliya ta yi.
Ba sai ya maimaita ba'diya ba.
Ba sai ya maimaita ba, yawa sahawu sahawu kenan.
Da masha Allah. Kai malam, to shi kuma gafala ta mishi yawa.
Na'am. Shi kuma gafalar te mai yawa, wato har sahawun ma sai da ya mai sahawu kenan.
Eh, har ya mata sa. To Allah saka alkhairi. Malam Aminu, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Aminu tare da mu? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Eh. Sani malam.
Barka.
Ina da tambaya ne.
Bismillah. Malama Zainab, me tambayan ki?
Ina so a bani namban malam ne.
To za mu tambaye malam, in ya ba da izini za baki. Sai ki kira a bayan shirin fatawa insha Allah.
To.
Malam a bata control.
To shikenan.
To na'am.
Za mu shawara da malam. To jazakallahu khaira. Mu kwana lafiya. Sheikh, wannan ce salamu alaikum warahmatullahi, ina muku fatan alkhairi da fatan Allah mai da malam gida lafiya. Tambaya ta ita ce, wace kunshin da mata suke yi yana da asali ne a musulunci?
Na'am, ƙunshi yana da asali a musulunci.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin.
Na'am.
Allah ya ce game da mata, Allah ya ce su mata asali wato ana tarbiyyantan su nema akan ƙawa, akan kwalliya.
Na'am.
Su mata 'yan kwalliya ne.
Na'am.
A hadisin da Muslim ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rifqan bil qawarir.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce a tausaya wa tangaran. Su mata tangaran ne, su mata 'yan kwalliya ne, tarairayan su ake, bin su ake a hankali.
Ya salam. Na'am.
Don haka lalle yana da asali a shari'a, kuma yana da kyau matuƙa gaya mata su yi lalle. Wannan kwalliya ne irin nasu, illa iyaka idan sun yi lallen sai su kiyaye kar su bayyana inda ya wuce kuma na shari'a.
Na'am.
Duk abin da ya wuce fuska da hannu, tafunan hannaye, haramun ne a gani ga ainihin mace. Wannan ittifaki ne na malamai, wannan babu wani saɓani a kai.
Na'am.
Na haka lalle yana da asali a shari'a kuma yana da kyau mata su dinga yi.
Na'am. To masha Allah, saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
To layin na shi yanke. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi malam, idan mutum ya makara lokacin azumi kuma da janaba a jikinsa, ya zai?
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. Aisha radiyallahu anha ta riga ta amsa mana wannan fatawa. Ainihin ya halatta, ba laifi ba ne mutum ya tashi da janaba, bai yi wankan janaba ba, ya riga ya kwanta da niyyar zai azumi, kuma sai ya tashi da janaba, gashi an kira sallah, shi kenan ya ci gaba da azumin shi. Wayan gari da janaba baya hana azumi.
Na'am, to Allah saka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gajiya da sabi, ina ma malam fata alkhairi.
Lahiya lau mama Umma, me tambayan ki?
Yawwa. Dama tambaya na akan rikicin jinin al'ada na.
Na'am.
Zan yi wata 3 bai zo ba.
Na'am.
Kuma ina yawan mafarki haka.
Na'am.
Akan irin jarirai ƙanana ƙanana, to da nake irin wajen masu magani haka sai suka ce wai iska ne.
Na'am.
To shine na ce malam ya ban shawara da kuma magani da addu'a.
Akwai tambaya biyu da ya kamata a yi mata.
Yana mun wasa ne al'adar nawa sai sa.
To mama Umma, ki saurara, malam zai miki tambayoyi. Bismillah malam Sheikh, tafadhal.
A tambaya guda biyu da zan yi miki. Tambaya ta farko, lokacin da kika fara al'ada, farkon fara al'adanki, farkon ganin al'adanki, duk wata kina yi?
Eh.
Duk wata kina yi?
Eh, duk wata ina yi, daga baya ne ya zo ya daina yi.
Farko. Na fahimta. A yanzu
Na yi wata 3 bai zo ya yi ba gaba ɗaya, amma da duk wata ina yi, daga baya kuma sai zo ya ɗauke.
A yanzu shekarunki zai kai nawa a yanzu?
Na?
A yanzu shekarunki zai kai nawa?
Shekaru na yanzu 22 ne.
To madalla, shikenan.
Za ki ji bayani insha Allah.
Tun bayan haifan ya ta yanzu yarinyar da na haifa shekaran ta 5.
A ba wani abin nan, ba wani damuwa.
Kuma ina yawan mafarki.
To za ki Za ki ji bayani insha Allah.
Na'am.
To shi kenan, na gode, yana ma malam fatan alheri.
To, To, malam ansa.
Allah mai da shi gida lafiya.
Amin. Sheikh, wani ce don Allah a bani sunayen littafai da zan karanta na zamantakewa tsakanin na Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to na farko bari mu fara amsa tambayan baiwar Allah da ta yi tambaya akan jinin al'ada.
Na'am.
A wannan matsala ta jinin al'ada, wato tana ɗaya daga cikin musibun da suke yawan aukuwa a yanzu.
Na'am.
A matsala ta jinin al'ada tana ɗaya daga cikin matsaloli masu wuyan sha'ani, masu kuma haɗari wurin ba da fatawa.
Na'am.
Ina yawan kira ga mutane da kuma malamai masu karantarwa su kiyaye, su iya bakin su wurin ba da fatawa akan ainihin jinin al'ada.
Na'am.
Malamai sun rubuta rubutu da dama akan jinin al'ada. Al'imamun Nawawi ya magana akan littafin da al'imamu Tirmidhi ya rubuta. Ba al'imamu Tirmidhi malamin hadisi ba, Tirmidhi malamin fiqihu daban, ya zo daga bayan Tirmidhi malamin hadisi ne.
Hadisi, na'am.
Ya rubuta littafi mujalladi guda babba akan matsalolin a haila, wanda al'imamun Nawawi ya ce zai kawo muktasar ɗin littafin a cikin littafin shi Almajmu'u Sharhul Muhazzab, sai ya ikhtisarin littafin a cikin shafuffuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma matsala ta jinin al'ada matsala ce mai girma. Tun fil azal shekara 1000 da suka wuce malamai ke faɗin haka. A yanzu kuma sai gashi waɗansu dalilai sun zo wanda suke ƙara rikita al'amarin. Dalilan nan yakan da akwai dalilan da yake ba ganganci a ciki. Yanayin abincin da muke ci a yanzu wanda chemical ya yi yawa a ciki, da ainihin preservatives da ake sanyawa na kiyaye abinci kar ya lalace, da yadda za ka gani abinci na ɗabi'a na sosai za ka ga sun yi karanci a yanzu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yakan taimaka wurin ainihin tasiri akan hormones ɗin da yake jikin ya mace wurin yanayin al'adanta.
Na'am.
Abu na biyu kuma, wanda shi kuma wannan aikin ɗan adam ne, shine shaye-shayen da mata suke yi. Mace ta haihu tana so za ta ɗan samu tazara, sai ta kama shan magunguna hakan nan.
Na'am.
Waɗannan magungunan suna da side effect waɗanda suke haifarwa. Daga cikin side effect ɗin wannan tambayan da aka yi na matsalan al'ada.
Na'am.
So abu na farko da zan fara cewa ita wannan baiwar Allah da al'ada yake mata wasa, ina so na bata shawara. In tana allura ne ta daina tukunna. In tana shan magani ne ta daina shan maganin. In tana da wani abu da aka dasa mata a kafaɗa ko a wani wuri a jikinta ko a cikin mahaifanta, a je a cire, a dakata tukunna. Kuma ta nemi shawarar likitoci. Da akwai pills ɗin da likitoci za su bata. Idan suka bana so na faɗi pills ɗin, Saboda ni ba na zo ina karantar da likitanci ba ne, da haka ba zan shiga harkar likitanci ba, babu ruwana.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Amma da akwai pills wanda mun sani, wanda idan ta magana da likitoci su sa faɗa mata da bakinsu, za su bata wannan pills ɗin, zai dawo ya regulating ɗin jinin nata, zai dawo yana fita a kan lokaci kuma a yadda ya dace.
Na'am. Na'am.
Saboda haka abun da nake faɗa wa ita wannan baiwar Allah da ta yi wannan tambaya, ta kiyaye wa'ancan abubuwa da na faɗa, kuma ta tambayi amintacciyar likita mace ko namiji, a bata pills ɗin da za ta sha wanda zai dawo mata da al'adan ta, ya reguliya, ya tsara shi ya dawo daidai, za ta rabu da wa'annan mushkiloli. Kuma dai kar ta dinga ƙoran baki, ta dinga tambayan malamai. Akwai tambaya ta biyu da aka yi akan cewa wani bawan Allah ya ce wa'anne littafai ne zai karanta domin ainihin sanin tarihin Aisha radiyallahu anha da kuma na'am.
Shi kamun mu ansa wannan, ita wannan mai tambayan jini, to ya ibadanta yanzu zai kasance a wannan yanayin da take samun wata uku nan da sauransu misali?
Na'am. Tunda takan samu wata 3 bata ga jini ba, bata da matsala, za ta ibadanta na tsawon wata 3 kenan, ba ta da wani matsala a kai.
Ba ta za ta sallah. Na'am. Na'am. Na'am, kama kuna kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina zai da malam.
Malam Ibrahim, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Yawa, gajiya aiki.
Alhamdulillah, me tambayan ka?
Eh, tambaya ta ita ce
Na'am.
akan zakka ne malam.
Na'am.
Mutum ne ya rasu, to kuma ba tare da an sanar da sauran mutanen ba, an ɗauki motan babansu an sayar, kuma ba gaya ma sauran ba, har an raba kuɗin ma.
A ba mu gane Malam Ibrahim.
Mahaifinmu ne ya rasu.
Na'am.
To kuma ba tare da an gaya mana ba, a ran ɗauki motar shi an sayar.
Na'am.
To mu din da mun kasance ba muna gida guri ɗaya ba ne, wasu mu suna wani gari ne haka.
Na'am.
To sai daga ba muke jin labarin har an ɗauki motar shi an sayar, har an raba ma wanda suke nan dai a gida, har an babba mu wasu, amma mu ba mu da labari, sai daga ba muke jin labari.
Oh.
To shi ne nake tambayar malam, me hukuncin hakan?
طيب. Akwai tambayan?
Yawwa, shi ne tambayar nan.
To insha Allah. To Sheikh, wancan mai littafi akan zamantakewar manzo Allah.
Na'am. Na'am, mai tambaya kan littafi akan ko littafai akan zamantakewan Sayyida Aisha radiyallahu anha, akwai littafai da aka rubuta da dama, kamar littafin An-Nisa'u ko Nisa'un Haular Rasul na Istanbuli. Ya rubuta littafi musamman akan matan da ke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da tarihi da irin mu'amala da zamantakewa na Aisha radiyallahu anha da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Banda wannan, duka littafan da aka rubuta na tarajim, ainihin akan ce tarajim ga ɗaliban ilimi.
Na'am.
In an tashi faɗan littafan tarihi akan ce musu tarihin mutane, ana ce musu ainihin tarajim da kasaran jimun.
Na'am.
Kar a ce tarajum, daga tarajum, daga rajama yurajimu tarajumun, jefe-jefe kenan.
Tarajum. Na'am. Ya salam. Na'am.
Amma shi tarajim jam'in tarjama kenan.
Na'am.
Akwai littafai na tarajim wanda aka rubuta shi ma, yawanci duk littafan da aka rubuta kan tarajim kamar littafin ainihin Sifatus Safwa na Ibn al-Jauzi, bai da yawa, mujalladi 2 ne, mutum ɗalibin ilimi zai iya mallaka.
Na'am. Na'am.
Su littafin Tahzibut Tahzib, su na yi Nisa'u Haular Rasul ɗin da ake magana, da duk waɗannan littafai wanda suke shahararru ne kan tarjaman Aisha radiyallahu anha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan bawan Allah da ya tambaya, farkon tambayar shi ta saba da ƙarshen tambayan, dan da ya buɗe baki ya ce zai tambaya akan zakka, kuma sai ya tambaya akan rabon gado, wanda babi ne daban-daban masu zaman kansu.
Ƙwarai da gaske. Kan zakka. Na'am. Gado. Na'am. Na'am.
Amma tambayar da ya ita ce, mahaifinsu ya rasu, ba sa nan, aka ɗauki mota aka siyar aka raba kuɗin. To wannan ba zai zamo matsala wacce ba za a iya gyarawa ba, saboda zumunci ba a wasa da shi.
Na'am. Na'am.
Abin da zan faɗa musu shine, alhamdulillahi, wannan mota da aka siyar aka raba kuɗin, ai an san waɗanda aka ba kuɗin a cikin 'yan uwan da za su ci gado. To kowa da sunan shi da kuɗin da ya karɓa.
Na'am.
To sai a zo a fitar da list ɗin sauran kayan da za a raba, da kuɗin motan nan a sa a ciki, sai a yi rabon gadon.
Na'am.
Idan aka yi rabon gadon har da kuɗin motan, duk da yake an riga an raba, amma a sa ta a rabon.
Na'am.
Idan aka gama rabon, ga abin da kowa ya samu, to su wa'ancan da aka ba kuɗin motan sai a ce a cikin gadon ku dama kun ci kaza, Ci kaza, kai ma ka ci kaza, shikenan sai a ba su balance ɗin abin da ya saura.
Sai ba su balance. Na'am. Na'am.
Kuma kar a yadda zumunci ya ɓaci, kar a yadda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Malama Zainab, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa cikin shirin fatawa.
Ina gaida malam.
Malam yana an same tambayan ki.
Tambaya na shine akan wa alaikum assalam. Ina yawa ina gaida malam.
Malama Zainab, ki rage sautin tibin ki dinga jin mu ta waya.
Eh, ina ji ta waya.
To na ji ina jin magana yana maimaituwa.
Yawa, ina tambaya ne kan shafa'i da wuturi.
Na'am.
To ina ji ta waya ne.
Tai.
Salamu alaikum.
Na'am, to ki bar wajen da tibin yake ki je ɗaki ki yi magana.
Eh, na bar wajen gaba ɗaya. Ina bar wani gari.
To muna jin ki. Shafa'i da wuturi me yi?
Yawwa, shafa'i da wuturi wannan.
Na'am. Subhanallah. Masu kallon, idan mutum ya kira a yi nisa da akwatin talabijin shi ko kuma ya rage sautin ya dinga jin mu ta waya saboda kar a dinga samun matsalar ji. Shehu, wannan ce idan mutum zai wanke hannu a cikin alula ya zai yi?
Na'am. A cikin alola hanya mafi inganci wurin wanke hannu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin ya zo cewa wa gasala yadahu thalathan bi thalathi gharafat wa gasala yadaihi bi thalathi gharafat.
Sallallahu. Na'am. Na'am.
Ma'ana in mutum zai wanke hannu, idan a famfo ne yake tara, idan ya buɗe famfon ya tari ruwan ya cika mai hannu, to sai ya kashe famfon.
Na'am.
Ba kamar yadda mutane suke su bar famfo su ta facal-facal ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Ha, in ya tara hannun shi na dama, idan ya buɗe famfon in ruwan ya cika hannun sai ya kashe ruwan nan, sai ya wanke dama da hagu gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ƙara buɗewa sai ya kashe, ya wanke dama da hagu gaba ɗaya. Sannan ya ƙara buɗewa sai ya kashe, sai ya wanke dama da hagu gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ana wanke dama da hagu ne gaba ɗaya sau uku, ba wannan uku wannan uku ba, ya zama shida.
Na'am.
Na'am.
To wankewa zuwa gwiwa hannu fa shi ma ya kasance?
Na'am, shi kuma wankewa zuwa gwiwan hannu, to wannan za a yi dama sau uku daban, sannan hagu sau uku daban.
Na'am.
Mutum zai tari ruwan, in ya tari ruwan kar ya manta cewa wanke hannun da ya na farko zuwa wuyan hannu wannan na farkon alola ne, sunna ne.
Na'am.
Wanda ya zo zai yi yanzu tun daga kan ɗan yatsan shi mafi tsayi har zuwa gwiwan hannu, to wannan na wajibi ne.
Na'am. Na'am.
Shi kuma zai ɗiba ne ga baki ɗaya ya wanko har gwiwan hannun sau ɗaya, ya ƙara ɗiba ya wanko sau biyu, ya ɗiba ya wanko sau uku, sannan ya wa hagu makamancin haka.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Wani ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ina yi muku fatan alkhairi. Ina yi malam barka da zuwa. Tambaya ta ita ce, har sallar nafila ana yin mata salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiyyan ƙarshe? Allah mai da malam gida lafiya.
Na'am, ƙwarai da gaske, ƙwarai sallan nafila ana yi ma annabi salati, dan hadisi ya zo wanda Aisha radiyallahu anha ta ruwaita, ta ce ta ji da kunnanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe yana ƙiyamun laili da daddare, da ya zo wurin tahiya yi attahiyatu lillah kuma yi wa kanshi salati.
Na'am.
Don haka wannan tabbataccen hadisi ne, a cikin tahiya ana yi wa annabi salati har a sallan nafila.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, masha Allah.
Na'am.
Shekhan ne ce ina malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, me hukuncin magidanci da ba shi da aiki sai kiran mata a waya da kuma zuwa gunsu, kuma ba auren su zai yi ba, har ta kai ya san lokacin da suke jini, yana kuma siya musu auduga, kuma suna zancen banza tsakaninsu?
Subhanallah, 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 la haula wala quwwata illa billah. Wai shi magidancin ne yana da matar shi, amma suke hiran al'adan wata mata da ba tashi ba, har ya san sanda take al'ada, har ma ya sai mata pad, suna maganganun banza, kuma yana da matar shi shi ma.
Eh, wasu a waje. Subhanallah. Na'am.
Wannan musiba da muke ciki Allah ya yaye mana. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne, tabbas wannan haramun ne, kuma wanda yake ya mai da wannan ɗabi'ar shi, to wannan musqitun li adalatihi.
Amin, amin ya Allah. Subhanallah.
Ba adali ba ne a shari'a, ko shaida ya bayar bai halatta a karɓa shaidan shi ba.
Na'am.
Allah ya sauke.
Amin, amin. Shi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina malam fatan alkhairi. Dan Allah, Mace mai jinin al'ada za ta iya karanta Alƙur'ani a cikin waya?
Na'am, ƙwarai da gaske. Ainihin waya wato device ne, electric device ne ko electronic device, wani abu ne wanda yake koda da ƙur'ani a ciki sai ka janyo shi ne ƙur'anin yake zuwa. Idan kuma ka kashe to babu ƙur'anin, babu wani abu zahiri.
Na'am.
Inda za a fasa wayan ba za a ga Alƙur'ani a cikin wayan ba ko da an fasa ta.
Yana ciki ba. Na'am.
Saboda haka wannan ba laifi ba ne mai jinin al'ada ta ɗauki handset ɗinta da ƙur'ani ta dinga yin tilawa a ciki. Ƙur'ani na handset bai da hukuncin ƙur'ani na takarda.
Na'am, to Allah saka alkhairi.
Na'am.
Shi assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, na tambaya, me hukuncin wanda ya manta da sujada ta biyu a sallah?
Na'am, wanda ya manta da sujada ta biyu a sallah, idan yana sallamewa ya tuna, idan raka'an ƙarshe ne, to shi kenan sai ya dawo ya wannan sujadan. Dama tahiya yayi da sallama, sai ya ƙara maimaita tahiya kuma ya sallama, sannan ya ba'adiyya zai yi a nan.
Na'am.
Idan kuma ba raka'a ƙarshe ba ne, a raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu ya manta da sujada ɗaya, to nan wurin tun da ya wuce wannan raka'an to raka'ar ta rushe.
Na'am. Na'am.
To in ya sallame sai ya tuna ai a raka'a ta farko bai sujada ba, to sai ya miƙe ya kawo raka'a ɗaya tangaran cikakkiya, sannan ya tahiya ya sallame ya ba'adiyya.
Raka'a cikakkiya. Na'am. Na'am.
Amma na maimaita, in a raka'a ƙarshe ne to da sauƙi, in yana yin sallama ne ya tuna to zai yi sujadan ne ya yi ba'adiyya shi kenan.
Na'am. Na'am.
Wannan duk ina magana ne akan idan ya tuna da wurwuri kafin ya fita daga masallaci, kafin ya bar ɗakin da yake sallah, kafin alolar shi ta warware, duka wayannan.
Na'am. Na'am.
Amma ikon Allah ya yi sallar la'asar ya bar sujada, bai tashi tunawa ba sai da aka zo sallar magariba, sai ya sake la'asar gaba ɗaya. Na'am.
Subhanallah. Ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ina so a faɗa min magani akan waswasi yana damuna. Ya ce waswasi yana damuna, in na yi sallah sai in dinga jin kamar ba daidai ba ne. Na gode, Allah mai da malam lafiya.
Na'am, subhanallah. Wato babban maganin wasuwasi shine mutum ya yi wofi da wannan wasuwasin.
Na'am. Na'am.
Wannan shine babban magani na wasuwasi bayan isti'aza. Kwarai da akwai isti'aza, yawan neman tsarin Allah.
Na'am.
To bayan mutum ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi watsi da wannan wasuwasi.
Na'am.
Idan kuma a cikin sallan ne wasuwasin ya zo me, to da akwai wani shaidani da ake kira da suna Khinzab.
Na'am.
Wannan shaidani mai suna Khinzab, idan mutum yana sallah to sai shaidanin ya zo yana yi mai wasuwasi.
Na'am.
To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana sallah ka ji wasuwasi na ta damunka, to sai ka waiga ɓangaren kafaɗanka ta hagu.
Subhanallah.
Idan ka waiga ɓangaren kafaɗanka ta hagu, sai ka yi tofi sau uku, ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau uku. Ma'ana ka yi a'udhu billahi, ka yi tuf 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 sau uku kenan. Ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan sau uku kana cikin sallah za ka yi.
Na'am.
Sunan shaidanin da yake maka wannan wasa cikin sallah sunan shi Khinzab.
Na'am.
Idan kana yin wannan zai rabu da kai, kuma wannan wasuwasi ka yi wofi da shi, kar ma ka tsaya gyara sallan, kawai ka ci gaba. In ka tashi kai sallar ka bai ɗaya, kar ka tsaya gyare-gyare, to zai rabu da kai.
Na'am. Na'am.
Domin ma ja'alallahu alaikum fid dini min haraj, shi shaidan yana so ya sanya muku haraj ne a cikin addinin, kai ta gyara, kai ta gyara har sallan ma ta fita a ranka.
Na'am. Na'am. Ya wahal da mutane. Na'am.
To kar ka gyara, kai wannan tofin so ka ci gaba da sallanka, a haɗu a sallah ta gaba, to ba zai zo ba.
Subhanallah. Allah insha Allah.
Na'am, insha Allah.
Ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, barka da warhaka. Ta ce malam, idan na kwanta bacci na yi mafarki, duk abin da na gani sai ya faru a zahiri, komai da komai. Shin malam, kaina ne ya samu matsala ko dai wani abu ne, kuma sai in tashi da mugun ciwon kai?
Na'am, abu na farko da zan faɗa wa mai tambaya shine a wannan tambaya nata ta daina faɗa.
Na'am.
Abu na farko, ta daina faɗan cewa in te mafarki kuma sai abin ya auku a zahiri.
Na'am.
Abu na farko da zan faɗa mata shine ta daina faɗa, ta daina faɗan wannan maganan. Abu na biyu kuma, idan mutum ya kasance mai gaskiya baya ƙarya, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza taqaraba zaman, idan zamani ya kusa tashin kiyama ta zo, in tashin kiyama ta zo, ma ya kadu ru'yal mu'min yukhti, ko kuma ma takadu ru'yal mu'min tukhti.
Na'am. Na'am. Na'am.
In zamani ya zo ƙarshe to zai yi wuya mumini ya mafarki, mafarkin nan ya kuskure.
Na'am. Na'am.
To don haka in mutum ya kasance baya ƙarya, In mutum baya ƙarya a magana, to za ga in yi mafarki wannan gaskiyan da yake rayuwa da ita za ta biyo shi har cikin baccin shi.
Na'am.
In yi mafarki, mafarkin ma zai zama gaskiya.
Na'am.
To la'alla wannan baiwar Allah la'alla tana da gaskiya ne. Ina mata wasiya da ta riƙe gaskiya, kar ta dinga yin ƙarya, kuma ta daina faɗan abubuwan da ta gani, domin shaiɗan kuma zai iya zuwa ya sa mata gururi ta wannan abubuwa.
Na'am.
To ba wai kanta ya kwance ba ne, ko tana da aljanu ne, ko tana da kaza ne, duka babu wannan.
Subhanallah.
Ta daina faɗa, kar ta nemo wa kanta taskiya da kanta, daga nan kuma Allah ya jarrabe ta. Allah ya tsare.
Allah musta'an. Amin. Malam ce assalamu alaikum. Malam, tambaya ta mace ta yi ɓari, an ce wa mace in ta yi ɓari cikin bai yi wata 4 ba, jinin ya zama jinin cuta ne, za ta yi sallah.
Na'am.
In kuma ya wuce wata 4, afwan, in dai kuma ya yi wata 4, in bai kai wata 4 ba jinin cuta ne, in kuma ya yi wata 4 ba za ta yi sallah ba. Allah ya mai da malam lafiya haƙuri.
Na'am. Eh, wannan magana haka yake. Ainihin idan mace ta yi ɓari, ɓarin da bai kai wata 4 ba, to ai dama ya zo a cikin hadisi cewa 40 yawman nutfa, alaka, mudga, duk barin da macen da ta yi bai kai wata 4 ba, aƙalla wata 3, in ta bari a wata 3 kwana 90, wannan barin ba ainihin jinin haihuwa ba ne kuma ba jinin al'ada ba ne, jini ne na ciwo.
Na'am. Na'am.
Za ta yi tsarki, ta nemi likita ya bata maganin da zai tsaye da jinin, ta ci gaba da ibadanta, ba abin da zai hana ta ibada.
Na'am.
Amma duk barin da yake ya wuce wata 3, to kai kanka in an fitar da abin da aka yi barin shi din, za a ga ya fara ya fito a halittar mutum, sai dai dan kankani, amma za a gan shi lalle lalle mutum ne.
Allah. Na'am. Mutum ya san.
To duk barin da ya wuce wata 3, to a nan wurin yana matsayin haihuwa ne, jinin shi jinin haihuwa ne. Da haka a kiyaye wannan sosai.
Na'am. Na'am, ta ce salamu alaikum malam, don Allah ni ce na haihu to amma jinin sai da ya yi mun kwana 60 sannan ya ɗauke.
Na'am.
Na yi tambaya an ce yana kwana 60, kuma wasu malamai sun ce mafi girman kwanakinsa shine kwana 40. To malam, da Allah idan kwana 40 ne ya hukuncin sauran sallolin suke? Sai na rama a na wannan kwana 20 ɗin kenan ko kuma ya ana neman ƙarin bayani?
Wato wannan matsala ta jinin haihuwa tana ɗaya daga cikin matsalan da Imam Malik ya saba wa Malikiya.
Na'am.
Za ka yi mamaki ka ji ma na'am,
Imam Malik ya saba Malikiya zato.
ko kuma ka ce aka sai Malikiya suka saba wa Imam Malik.
Saba Imam Malik, Allah ustaz.
Wato a matsalan jinin haihuwa, Maliku daban, Malikiya daban.
Na'am. Na'am.
Al'imam Malik da yana ba da fatawa kamar yadda Ibn Rushd ya kawo bayani.
Na'am. Na'am.
Da Imam Malik yana ba da fatawa akan jinin haihuwa kwana 40 ne.
Na'am.
Shine har yanzu ka ji Bahaushe na cewa kwana 40.
Eh.
Daga baya sai Imam Malik ya dawo ya ce a'a, shi na'am kwana 60 nake so na ce.
Na'am, 60.
Imam Malik na ba da fatawa cewa jinin haihuwa kwana 60 ne, kwana 60.
Na'am.
Daga baya sai al'imam Malik ya dawo ya ce kai, annisa'u adra bi dima'ihinna.
Na'am.
Ya ce gaskiya shi wannan fatawar ta kwana 60 da yake cewa ya janye ta, a bar wa mata su suka san yanayin jininsu.
Na'am.
Don haka hakikanin gaskiya al'imam Malik ya bar fatawan cewa jinin haihuwa kwana 60 ne. Imam Malik ya bar wannan fatawan. Don haka Malikiya sai suka riƙe tsohuwar fatawar shi da suka sani na cewa kwana 60 ne, kamar yadda Shafi'iyya suke yi.
Na'am.
Kaga al'imamu Shafi'i ya ba da fatawa fil qadim da kuma fil jadid, sai ya ga kuma masu Shafi'iyyan sun riƙe qadim din sun bar mai jadidin shi.
Fil jadid. Na'am.
To Imam Malik haka ya faru.
Na'am.
Don haka abin da zan faɗa wa wannan baiwar Allah hakikanin gaskiya shine jinin haihuwa kwana 40 ne, saboda hadisin Ummu Atiyya.
Na'am. Na'am.
Ta ce waƙata lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 40 yawman fin nifasi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya iyakance mana jinin haihuwa kwana 40 ne.
Na'am.
Tunda annabi ya iyakance, magana ta ƙare.
Na'am.
Kuma wannan shi sa Imam Malik ya tsorata da waccan fatawa ya ce ya batta.
Na'am.
Don haka asalin maganan kwana 40 ne jinin haihuwa, wannan shine magana mafi inganci da hadisi ingantacce. To a nan wurin ita wannan baiwar Allah ta ci gaba har kwana 60, kuma wannan ci gaban da ta yi, ta yi ne akan fatawa wanda malamai suka bayar shahararriya kuma matuƙa gaya.
Na'am.
Da haka tana da uzuri, Tana da uzuri, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ahlal dhikr din suka ce mata kwana 60 ne, kuma te kwana 60 din ba ta sallah, ba wani ramuwan sallah a kanta, ta ci gaba da ibadanta. Nan gaba ta san cewa iyakan gejinta kwana 40, wallahu a'lam.
To malam, idan suka yi kwana 40 din bai ɗauke ba, ya za a yi?
Na'am, in suka yi kwana 40 bai ɗauke ba, wannan da ya wuce kwana 40 din ba jinin biki ba ne, jini ne na istihada.
Ko da an gwada ko da an gwada Ko da an gwada an ga iri ɗaya ne, kala da launi da komai da komai.
A to ai abin da kenan asali shi jinin biki wato wanko mahaifa ne.
Na'am.
To za ka ga cewa ba wai waɗansu halittu ne na daban da za a ce a'a, wanko da ɗaurayo mahaifa ne.
Na'am.
Shi yasa za ka ga wata macen sai ka ga in ta haihu an kwashe jinin sosai a mahaifanta, za ga ba zai daɗe ba.
Ƙwarai.
Duk waɗannan factors ɗin suna aukuwa.
Sahih. Na'am, na'am.
So ko da a ce kamar jinin haila ne, sai ta jinin haila sai ya wuce kwanakinta, sai ta ƙara kwana 3 sai ya wuce, ko kalansu ɗaya ne za ta fara sallah. To shi ma na nifasi haka ne, in ya wuce kwana 40 ko kalansu ɗaya ne za ta fara sallah.
Na'am, na'am.
Shine mafi ingancin fatawa, wallahu a'lam.
To sha Allah saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Ana tunan mu cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe.
Na'am.
To za mu dakata insha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. A wadan abokan aiki na suka na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah khair.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa.
Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.